A wurinmu.
Amin.
Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kashi na 50 daidai.
Ƙwarai kuwa.
Mun raba 200. Kar ku manta asalin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki dangane da hadisai irin su Bukhari da Muslim, su Tirmidhi, Nasa'i, muka ce abin da ke ciki ba kowane abu ba ne ingantacce. Masu ƙarya suna suka kasa suka tsare, suka ce duk abin da ke ciki gaskiya ne, shi ma sabkar da shi aka yi, hacca suke ma hadisan ai su ma wahayi ne. Muka ce a'a, manzon Allah ya rasu fa aka wallafa littattafan nan, sahabbai ma sun koma ga Allah, tabi'ai ma sun koma ga Allah, su Bukhari ko wanda ya ga sahabi ba su taba gani ba. Amma tun da kun tsaya kim da kim kuka ce fassara Qur'ani suka zo yi, sai muka ce to bari mu zaro hadisi 100, kowane hadisi mu gwada muku ayar da ya karyata.
Ƙwarai kuwa.
Ku kuma tun da kun ce fassara aya ne yake yi, har kuna kafa hujja da ayar litubayyana linnasi, wai hadisi bayani yake ma aya. Muka ce to ga hadisai 100, kowane hadisi ku gwada mana ayar da ya fassara, mu kuma za mu gwada muku wanda ya karyata.
Ƙwarai kuwa.
Yau muna cikin Sunan Tirmidhi.
Na'am.
Hadisin da za mu kawo alaramma yau, cewa aka yi sahabbai sun zo, wani daga cikin sahabbai ya taro su, ya haɗa masu dina, ya dafa masu giya suka sha, kuma lokacin sallah ya yi, wai aka sa Sayyidina Aliyu yana buge da giya, aka ce ya ja sallah, ya karanta kuliya, ya karanta ta kai da gindi. Cikin karanta kuliya sai da ya ce to su ma suna bautawa gunki. Kaji wannan ƙarya fa, kuma baka san illa hadisin ba. Bayan aya hana giya ne ta sauka, saboda sun ce ayoyin hana giya sun zo daban-daban, sai suka ce ta ƙarshen ce kawai bata sauka ba, amma wannan yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabirun, inda aka ce giya babban zunubi ne, suka ce lokacin da aka yi abun wannan ayat ta sauka. Innamal khamru ita ce bata sauka ba, amma wannan wadda ta ce fihi ma ismun kabirun, giya babban zunubi ne, Allah ya ce to wa manafi'u linnas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Duk sun ga wannan ayar, wai aka ce su kuma sahabban wai suka sha giya kuma suka zo sallah. Saboda haka bari mu shiga cikin hadisin mu ji ayar da ya fasara. A daga Sunan Tirmidhi, albishir kwamfuta, ga Sunan Tirmidhi ya bayyana, hadisi na 3026, ya ce an Ali bin Abi Talibin, daga Aliyu dan Abi Talib, qal, ya ce sana'a lana Abdurrahman bin Auf ta'aman. Suka ce Abdurrahman bin Auf ya dafa mana abinci, fada'ana, sai ya kira mu muka zo muka ci abincin nan. Wasaƙana min alhamri, ya ba mu giya muka sha. Fa akhazat alhamru minna, sai giya ta kama mu muka yi tatul, kowa ya shiga cikin maye.
Subhanallah.
Wa hadaratis salatu, sai ga lokacin sallah yayi. Kaka sadaka wai sahabban manzo Allah ke gaya mu wannan. Yanzu gobe dan Allah wani wanda ba musulmi ba yazo ya ce ai gaba ɗayan sahabban mu yan giya ne, sahabban manzo Allah yan giya ne, ce za ya tsokani musulunci.
Ƙwarai ku.
To ga ya rubuci cikin littafi. Kuma ku ba ku san matsalar nan ba. Kullum ku abin da kuke gani wai in aka gama da masussuka shikenan, wai ai maku maganin masussuka dai, ai karan masussuka, ai masussuka sharri. Wallahi ba wannan ne mafita ba. Shine in yau masussuka kuka yi maganin shi ko kashe ne kuka yi, tun da wannan kazanta tana cikin hadisan, za a samu wani ya zaro shi ma ya karanta.
Tabbas.
Amma mafitar shawarar da na baku shine mu taru mu hidda kazamtar daga cikin littafin, sai ya zama duk wanda aka haifa nan gaba bai ganin kazamtar balle ya karanta.
Wannan gaskiya ne.
Wannan shine shawara. A haɗu a fidda wannan kazamtar, shikenan sai mu zauna lafiya. Amma yau in kuka yi magani na, gobe kuma Allah zai hiddo wani shi ma ya gani, ya buɗa ya karanta. Shi ma in kuka kashe shi, gobe Allah zai hiddo wani. To amma tun daga asalin ciwon a hidda shi daga cikin littafin, shikenan. Da mun yi bikin hidda su, muna hidda duk wata kazamta, mu ɗauko Ƙur'ani mu gwada da ayar Ƙur'ani, mu ce to wannan shi ma ya saba, a cire shi. Wannan ma shi ya saba, mu yi taron malamai, duk kowane hadisi a cire shi, shikenan.
Gaskiya ne.
Ba a ƙara samun wani ya zo ya ce ga wata kazanta cikin Bukhari, sai a ce a wannan tsohon ne, ƙarya ne dama, ga na gaskiyar nan.
Gaskiya ne.
Ba shikenan ba?
Eh.
To wai da giya ta kama wai sahabbai sun sha sun yi tatil, faqaddimuni, wai sai su sahabban suka ce masa Sayyidina Aliyu to ka ja mu sallah. Fa qara'atu, sai na karanta qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Wai a ciki sai na karanta wa nahnu na'budu ma ta'budun, wai mu ma muna bauta mu gumakan da kuke bautata mawa. Bal wai fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da ayar da ta ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون.
Ya isa.
Sai wai shine sai Allah ya sabkar da wannan aya cewa la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Kar ku kusanci sallah alhali kuna cikin magagi sai in kun san abin da kuke faɗi. Shikenan sai aka jone da wannan ayar. To yanzu in aka je aka karanta ma jahili, sai ya gaza bambance tsakanin ayan nan da wannan labarin.
Ƙwarai ku.
Ita kuma wannan sukara kwata-kwata ba ma ta shan giya bace ba. La taqrabu salata wa antum sukara, abinda aka ce duk wanda yake cikin rashin lafiya, wanda yake cikin magagi, shi yasa aka ce waja'at sakaratul maut.
وجاءت سكرة الموت بالحق.
Yanzu sakaratul mauti sai ka ce man giya ce can? A hadisin ka ba ka mance can inda ka ce manzo Allah yana cewa inna lil mauti sakarat ba? Can ma giya ce?
Ƙwarai ku.
Eh? Kenan ana magana wanda rashin lahiyar shi ta kai tsananin bai sanin abin da yake yi, sai Allah ya ce to ai sallah ita ta sabka da kanta ma daga kanshi, ba shi ya sabka ba.
Gaskiya ne.
Tunda bai san me yake yi ba. Da haka ba ma labarin giya ba ne a ayar. Sai suka ce a'a, wai ita ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru, wai ita ce ta ƙarshe, daga ita ne aka bashan giya. Amma da wannan ayar ta sauka, yas'alunaka anil khamri wal maisir, giyar da aka ce fihi ma ismun kabirun, cikin lamarin giya da caca akwai babban zunubi.
Ƙwarai ko.
To ba sahabin da zai ga an kira abu ismun kabirun, babban zunubi, kuma ya aikata shi.
Gaskiya ne.
Domin aya ta ce sai ka nisanci ismun kabirun sannan ka samu rahama, in tajtanibu.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Allah ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, in kuka nisanci manya-manyan laihukan da ake hana ku, to sannan nukaffir ankum sayyi'atikum, dan abin da ba a rasa ba sai a yafe muku. To yanzu sahabi ya ga an ce ma abu wannan ismin kabirun ne, babban zunubi ne, kuma ya zo ya yi shi?
Gaskiya ne. Bai yiwa.
Babu sahabin da zai wannan. To yanzu tambayar da gare ni shine, wannan aya ku gaya mani wace aya ce, wannan hadisi ku gaya mani wace aya ya fassara. Ita dai ga wannan aya la taqrabu salata wa antum sukara ba ta mai kama da labarin giya ba.
Ƙwarai ku.
Kuma a cikin aya har ta kare ba a ce ma wani sahabi ya sha ko rake, ba a ce ya sha ba, ko hura cikin aya, ko kunu ba a ce wani ya sha ba.
Gaskiya Ƙwarai kuwa.
Amma haka kawai haka ga giya ka ce sahabbai kuma sun sha giya. Jiya da aka masa Sayyidina Aliyu ƙarya, wai Sayyidina Aliyu shine da ya sha, shine ya shiga gaban sallah, wai har ya karanta wannan qul ya ayyuhal kafiruna, har ya caccanza ta, wai saboda yana buge da giya.
Kai.
To tambayar da gare mu, ba kun ce su wannan hadisan suna fasara aya bane? Ku gaya mani wace aya ta fasara. Wanda ya ce wani sahabi ya sha giya har an taru, Abdurrahman bin Aufin shine ya ma ya sa aka dafa giye ya ba sahabbai suka sha suka yi tatul, wai suka taru suna sallah a cikin maye. Wannan hadisin na farko ya karyata wannan ayar, amma tambayar da gare mu gare ku shine ina ayar da ya fassara, tunda kun ce yana fassara aya ne?
Gaskiya ne.
Sannan kuma ku gaya mana amfanin da wannan labarin zai yi a musulunci.
Haka yake.
Me ya amfani shi? Kowane abu in dai abu addini ne, za a gaya ma ga amfanin shi, ga abin da yake karantarwa, ga darasin da ke ciki. To wani darasi ne cikin ka ce man sahabbai sun sha giya? Yanzu inda babu wannan an cire shi, da Allah zai gan shi? Shikenan ba za a ƙara ganin shi ba.
Ƙwarai ku.
Ina tabbatar muku in muka taru muka cire waɗannan hadisan, zuwa shekara 100 da za ta zo nan gaba, zai zama duk wani da za a haifa dama bai tadda wannan hadisin ciki ba, balle ya kalubalanci kowa. Shekara 100 da ta wuce da an samu waɗanda suka yi wannan aikin, zai zama babu wannan hadisan ma balle ya magana su.
Gaskiya ne.
Tunda ba Qur'ani bane. Muna fata Allah shi taimake mu.
Amin.